A cikin bidiyo ɗinmu na yau, za mu kawo muku jawabin matashin malami da ke Talatan Mafara mai suna Malam Mubarak Abubakar Ƙaura. A cikin bayanansa suka gabata, ya bayyana cewa a lokacin yaƙin neman zaɓen mai girma gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dr. Lawal Dare, ya yi shigen gaba wajen wayar da kan matasa da kuma al'ummar karkara akan muhimmancin zaɓen gwamnatin Dauda domin samar da tsaro da kuma zaman lafiya ga waɗannan yankuna na karkara na jihar Zamfara. Ya bayyana cewa gwamnatin jihar Zamfara, bayan sakaci da sha'anin matsalar tsaro, ba ta da wani tanadi kan magance matsalolin da al'ummar jihar Zamfara ke fuskanta, inda ya ba da fashin baƙi musamman game da irin muhimmin taro da ya gudana a jihar Katsina, inda mai girma gwamnan jihar Katsina Dr. Dikko Umar Radda ya gabatar da muhimman tsare-tsare na magance matsalar tsaro, kama daga ɗaukar ma'aikata 1,500 waɗanda za su yaƙi 'yan ta'adda a faɗin jihar ta Katsina, da kuma raba motoci Hilux 64 domin su taimaka ma ma'aikatan na shiga lungu da saƙo. Haka zalika ya ƙaddamar da babura ƙwara 700 ga ɗaukacin sabbin ma'aikatan da za su wannan aikin na ba da kariya ga unguwanni. Malam Mubarak Abubakar ya ba da misali da mai girma gwamnan jihar Kano, His Excellency Abba Kabir Yusuf, wanda ya kasance ya ƙaddamar da ba da tallafin abinci a karo na biyu, domin ya san irin halin da al'umma suke ciki na yunwa da fatara. Ya kuma ba da misali da gwamnan jihar Kebbi da kuma Sokoto, inda yake kira ga mai girma gwamnan jihar Zamfara akan ya dawo da hayyacinsa wajen ganin an ceci wannan jiha daga irin halin matsi, halin rashin tsaro da kuma halin talauci da al'umma suke ciki. Ya kuma ƙara tunatarwa akan cewa al'ummar karkara suna cikin matsi da kuma hali na rashin tsaro wanda al'umma suke fuskanta ba dare ba rana. Ya kuma kira ga mai girma gwamna akan a duba yiwuwar magance ko kuma rage matsala ta yunwa da al'umma suke ciki a faɗin jihar Zamfara.